Assalamu alaikum masu sauraro.
Kowace sakata guda kaurinta ya kai na wata ƙatuwar bishiyar, sannan tana da nauyin tsiya. Sai samudawan dakarun 25 sun taru a kan sakata ɗaya sannan suke iya zare ta. Yarima Darusi ya yi ajiyar numfashi cikin alamun kariyar zuciya ya dubi jarumi Aisar ya ce, "Ya kai jarumin jarumai, yanzu ta yaya kake ganin za mu iya zara waɗannan manyan sakatu mu shiga cikin wannan gida har mu ɗauko ‘'yar uwarka Gimbiya Zahirat?" Ko da ji wannan tambaya sai jarumi Aisar ya murmushi ce, "Yanzu ashe ba ka yi mamakin yadda aka yi muka fito daga cikin ɗakin da ka cece mu ba har muka iso nan ba ba tare da asirinmu ya tunu ba sai buɗe wannan sakatu? To ka sani cewa wanda ya tserar da mu ya ba mu wannan nasara shine zai taimake mu mu sami nasarar zara waɗannan manyan sakatu." Gama faɗin hakan ke da wuya sai jarumi Aisar ya juyo ya dubi Haiman, Lusera da Bawa Dufur ya ce, "Ni zan zara sakatun biyu, ku kuma sai kowannen ku ya zare biyu sannan mu shiga cikin wannan gida." Yana gama faɗin hakan sai ya tunkari wannan ƙatuwar ƙofa ba tare da shakkar komai ba. Da isarsa sai ya kama sakatun biyu da hannu ɗaiɗai ya zare su kamar yadda ake zara silin gashi daga cikin tandon mai, wato a sauƙaƙe ba tare da wata wuya ba. Duk da cewa ƙarar zara sakatun biyu sai da ta cika gidan sarautar gaba ɗaya, amma Allah bai baiwa kowa ikon jin ƙarar ba face su jarumi Aisar kawai. Allah kenan shine wanda idan ya rufa wa bawansa asiri to fa babu wanda ya isa ya iya tona masa. Lokacin da jarumi Aisar ya ga ya samu nasarar buɗe wannan sakatu guda biyu a lokaci guda, sai ya waigo ya dubi sadauki Haiman ya ce, "Saura kai, zo ka zara naka sakatun guda biyu." Ba tare da shakkar komai ba jarumi Haiman ya durfafo ƙofar yana mai neman taimakon Allah a cikin zuciyarsa. Amma da ya arba da sakatun biyu da zai zare ya ga cewa ashe ɗaya daga cikin sakatun ta fi girma, sai zuciyarsa ta karya a kanta. Da isowar Haiman sai ya kama sakatun biyu ya ja. Take sakatar farko ta zare, amma sai ta biyun ta ƙi zaruwa. Haiman ya ja ya ja iya ƙarfinsa har yana haɗa gumi, amma ya kasa zara sakatar. Ko daga nan haka sai jarumi Aisar ya dube shi a fusace ce, "Yadda kai imani cewa Allah zai baka ƙarfin zara sakatar farko, haka ya kamata ka yi imanin zara ta biyan. Lallai duk yadda aka yi zuciyarka ce ta yi rawa akan wannan sakata ta biyu." Ko da ji wannan batu sai Haiman ya kama yin istighfari a cikin zuciyarsa. Daga can kuma sai ya sake kama sakatar a karo na biyu. Ko da ya zaruta sai ta fice fit tamkar silankara ya janyo. Cikin tsananin murna da yawa Allah godiya, sannan ya koma gefe ɗaya ya tsaya. Jarumi Aisar ya yi wa Haiman murmushi ya ce, "Ina mai taya ka farin ciki da samun wannan nasara." Jarumi Aisar ya sake jinjina kai ya dubi Gimbiya Lusera ya ce, "Yanzu kuma ke ce za ki zo ki zara naki sakaton. Ki da jiki domin ba na son gari ya waye ba tare da mun gama kuɓutar da gaba ɗaya mutanen da ke son tafiya tare da mu ba." Ta ji wannan batu sai Gimbiya Lusera ta durfafi ƙofar fuskarta cike da annuri da murmushi. Tana zuwa sai ta kama sakatun tana mai farawa da bismillah a cikin zuciyarta sannan ta ja. Aikuwa sai sakatun suka zare salin alin ba tare da wata mishkila ba. Jarumi Aisar ya wa Gimbiya Lusera jinjina sannan ya juyo ya dubi Bawa Dufur ya ce, "Saura kai." Bawa Dufur ya tunkaro ƙofar gidan jikinsa a sanyi yana mai taka ƙasa da ƙyar kamar macijiyar da ta yi haɗiya. Haka dai ya iso gaban ƙofar ya sa hannayensa biyu ya kama sakatun ya ja da nufin ya zare su, amma sai sakatun suka ƙi zaruwa. Bawa Dufur ya yi iya ƙoƙarinsa har ya jiƙe sharkaf da gumi, amma sai sakatun suka ƙi zaruwa. Kawai sai jarumi Aisar ya dube shi ce, "Kauce ba muri, imaninka bai cika ba. Gashi dai kana addu'a a cikin zuciyarka ta neman sa'a, amma kuma zuciyar taka tana rawa. Baka da yaƙinin cewa Allah zai iya baka sa'ar. Lallai ka gyara zuciyarka, in ba haka ba kuwa za ka hallaka a banza." Ko da faɗin hakan sai jarumi Aisar ya dubi Yarima Darus ya ce, "Je ka jarraba zare mana sakaton da Dufur ya kasa zarewa." Kurjin haka sai Yarima Darusi ya dubi jarumi Aisar cikin mamaki da kaɗuwa ya ce, "Ta yaya za ka ce na je na zara sakaton alhalin na kasance yaro ƙarami kuma ban karɓi addininku ba? Ga ɗan uwanku nan ma ya kasa, bare ni da ban san komai a addinin naku ba." Sada jarumi Aisar ya ji wannan batu sai ya murmushi ce, "Ya kai Yarima Darusi, kai sani cewa babu ruwan Allah da girman mutum. Sa abin lura a nan kawai shine ƙarfin imaninsa. Duk da cewa baka karɓi addinin mu ba, amma ai ɗazu ka yi imani da shi.
Idan har wannan imani da kai yana nan a cikin zuciyarka da gaskiya, to za ka iya zara waɗannan sakatu, don haka sai ka je ka jarraba mu gani. Ko da jin haka sai Yarima Darusi ya ji gwiwarsa ta yi ƙwari, ba tare da shakkar komai ba kuwa ya durfafi bakin ƙofar. Da zuwansa sai ya kama sakatun biyu ya zare su ba tare da ya fuskanci wata matsala ba. Ko da ganin wannan abin al'ajabi da ya faru, sai Gimbiya Lusira da Bawa Dufur suka ji tsananin tsoron Allah da ƙaunarsa sun sake shiga jikinsu. Nan take suka ja ƙatuwar ƙofar suka wangame ta gabaki ɗaya. Ko da suka yi arba da abin da ke cikin gidan sai suka firgice kuma hankalinsu ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe, domin sun san cewa karo da su ba ƙaramin bala'i ba ne. Ba komai ba ne su Jarumi Aisar suka yi arba da shi ba face rundunar mayaƙa ta mutane, aljanu, dodanni, tsuntsaye da mugayen ƙwari kamar macizai, kunamai masu yawan gaske babu adadi. Take Jarumi Haiman, Gimbiya Lusira da Yarima Darutse da Bawa Dufur suka zazzaro idanu, suka ƙame kamar gumaka saboda tsananin razanar da suka yi, kuma su duka suka dawo bayan Jarumi Aisar suka rakuɓe. Kawai sai suka ga Jarumi Aisar ya juya ya dube su sannan ya ce, "Yanzu ku waɗannan abubuwan kuke tsoro, alhalin sun kasance bayan Allah kamar yadda kuka kasance? Ba su isa su cutar da ku ba face da yardar Allah. Tunda dai dukkanin ku kun karya, ni bari na jarraba sa'ata." Jarumi Aisar na gama faɗin hakan sai ya juya ya durfafi wannan baƙar runduna, yana mai karanta wata addu'a ta musamman a cikin zuciyarsa. Faruwar hakan ke da wuya sai nan take Allah ya nuna ikonsa. Kawai gani aka yi sararin samaniya ya sauya yanayi. Garin gaba ɗaya ya zama lumshi, aka fara ruwan dusar ƙanƙara. Da zarar ƙanƙarar ta rara a kan badakare ko dodo ko tsuntsu ko ƙwari, sai ka ga nan da nan ya daskare, shi ma ya zama ƙanƙarar. Jarumi Aisar ya kutsa ta cikinsu, duk wanda ya bangaje sai ka ga ya rugurguje ya zama ruwa. Al'amarin da ya matuƙar bai wa su Lusira tsananin mamaki kenan, suka bi bayansa da gudu. Lokacin da su Aisar suka ci gaba da kutsa cikin wannan gida, sai suka yi ta karo da mugayen matakan tsaro iri-iri, har da waɗanda ma ba su taɓa gani ba. Amma komai ya daskare ya zama ƙanƙara, ba shi da ikon cutar da su. Sai da su Jarumi Aisar suka ratsa ta cikin ƙofofi 77 sannan suka iso ɗakin da Gimbiya Zahira take. A wannan lokacin birnin gaba ɗaya ya ɗimauce da sanyi kuma dare ya fara nisa, sai barcin mutane ya ƙara nauyi saboda daɗin da garin ya yi. A daidai wannan lokaci ne Boka Bazaga ya sake jan mayafi ya lulluɓe jikinsa ya ci gaba da minshari abinsa tamkar ba shi da wani abu da yake damunsa a rayuwa. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Inda Boka Bazaga ya san irin muguwar ɓarnar da su Jarumi Aisar ke tafka masa a cikin gidan sarautarsa, da komai daɗin wannan barci da yake yi, da ya katse shi ya riske su. Lokacin da su Jarumi Aisar suka shiga cikin wangamemen ɗakin da Gimbiya Zahira take kwance bisa wani lumtsatsen gado sanye cikin fararen tufafi masu shara-shara waɗanda suka bayyana surorin jikinta, sai Haiman da Bawa da Far suka ɗimauce suka fita daga hayyacinsu sakamakon ganin kyakkyawar surar tata. Hatta Gimbiya Lusira da take ya mace sai da ta ruɗe, domin ko da wasa ba ta taɓa tunanin akwai mace mai irin wannan kyan ba a duniya. Sa'ad da Jarumi Aisar ya ga ‘yar uwarsa Gimbiya Zahira ido da ido, sai.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.